Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Hamid da mahaifinshi suke shawarta cewa su sai da gidajensu da duk wata kadararsu su biya Khalifa kuɗin da ya yanka musu cewa nan da kwanaki 3 su dawo musu da abinsa. Yanzu za mu ɗora cikin yardar Allah. Yana isa gida ya shaida wa Asma'u ta haɗa iya kayan sawarta kawai, za su sauya gida ne, ba sai ta ɗauki komai ba. Bai yi gigin gaya mata gaskiya ba, saboda tabbas ya san idan ya gaya mata inda za su koma to ta gama zama da shi. Shi kuma har yanzu yana son a barsa, bai kuma shirya rabuwa da ita ba ko kaɗan. Musamman idan ya tuna abin da ya kashe kafin ya samu nasarar aurenta. Duk da tana shirin rabuwa da shi ne, amma hakan ya yi mata daɗi. Ko banza darajarta za ta ƙaru ta ɗan wani lokaci. Kuma Khalifa ko da zai aure ta ya san cewa ba daga ƙaramin gida ta fito ba. Ba ta so ma ya gane wahala ta sha hannun Hamid. Ta fi son su tafi akan cewa kawai son shi take yanzu, shi yasa ta ƙi Hamid. Haka kuwa ya shirya iya kayan sawarta kawai, sai ɗan abin da ba a rasa ba suka bar gidan, don hatta da motar ta a gidan ta barta. Bata tashi gane cewa aji ne zai faɗo ƙasa warwas ba sai da ta ga gidan da ya sauke ta, Flat house self contained, wanda a haka ma za su zauna ne da uwar mijinta da ƙannen Hamid huɗu. Babban falo mai ɗauke da ɗakunan bacci masu toilet, sai kicin a falon da wani safaya ban ɗaki. To, nata ɗakin akwai falo kafin bedroom ɗin. Wani kallo ta watsa wa Hamid. Wai me kake nufi? Ban fa fahimce ka ba. Ina ne nan? Nan shine sabon gidanmu. Na yi gwanjon wancan gidan da duka kayan cikinsa, zan yi biyan bashi da su. Tuni fuskar ta ta sauya, sai ya juya da jakarta za ta fice. Tare ta yi cikin hargagi. Ina kuma zaki? Gidan ubana mana. Dan bi haka da kai ba ai. Idan ka gama uzurinka ka biyo ni da takardar sakina. Don wallahi ba zan zauna da kai ba, na gama zama da kai. Amma dai ke ba 'yar halak bace, ba macen zama bace. Mu ci daɗi tare, ki ce ba za mu yi cuya tare ba. Ni za ki yi wa butulci? Kuɗin da zan biya kusan ke ce silar cinyewarsu. Kai ka sani kuma kai ka jiyo. Ta faɗa tana raɓe shi kamar za ta banke shi ta fice. Dariya ya saki bayan ta fita. Idan kin san wata, baki san wata ba. Bari na gama cinikin gidan. Kusan duk wata kadara tasu sai da suka saida, yayin da suka cika mutane da cewa ai za su bari Najeriya ne shi yasa. Sanda Asma'u ta isa gida, ƙarya da gaskiya ta zauna ta shirya wa Daɗi, bata damu da rashin cikakkiyar lafiyar da bai da ita ba, ta zauna ta tsara masa maganganu na ƙarya. Tun baya mutum ne shi mai dattako da sanin ya kamata, saboda haka ya ce ta koma gidanta, zuwa gobe zai zo ya same su ita da Hamid ɗin ya ji ta bakin kowa. Sai dai tana shiga ciki ta sanar da Momi gaskiya, ta kuma dire ta ce ba inda ɗiyarta za ta koma. Ɗakinta na da ta sa aka buɗe aka share mata ta shige ciki. Farin ciki kamar ta taka rawa, tana ganin nesa gab take da zuwa kusa, hankalin ta kwance, ta ci abin da ranta yake so, ta yi kwanciyarta. Sai a sannan take ganin me ya kai ta ma auren nan dan Allah, ashe rayuwar gidansu ta fi daɗi. Ƙarfe 8 na daren ranar a cikin gidansu Asma'u ta wa Hamid gaban Daɗi, idanun shi cike fal da ƙwalla yake cewa, "Daɗi, jarrabawa ce ta faɗo mana. Mun ci bashin banki mun siyi kaya suka nutse a ruwa. Jirgin wancan satin da aka faɗa a labarai kusan rabi duka kayanmu ne. Banki suka taso mu a gaba mu biya bashin da muka ci. Daɗi, ka san sarai halin su ba mutunci ko ɗaga ƙafa. Haka ya sanya muka sai da duk abin da muka mallaka ni da Daɗi don mu rufa kanmu asiri muka biya. Yau muka koma gidan da muka siya. Daɗi, ban san Asma'u da gaske take ba za ta zauna da ni ba. Wai na zama talaka. Sai na dawo na tadda ba ta gidan. Ko Hajiya bata yi wa sallama ba ta yi ficewarta." Ran Daɗi ya yi matuƙar ɓaci. Wato saboda raini da ya ce ta koma gidan ma bata koma ba. Waya ya ɗauka ya kira Momi ya ce ta turo ta. Tana jin hakan ta san da walakin, saboda haka suka shirya dukan abin da za ta faɗa sannan ta iso falon. "Daɗi, wallahi macuci ne, tun kafin sannan ya ɗauki dukkan kadara ta ya saida min, yanzu haka bani da komai." "Mijin naki kike kallon tsabar ƙwayar idanuna kike cewa macuci, Asma'u?" Daɗi ya faɗa cikin ɓacin rai, sai ta yi laƙwas da ta tuna ɓarnar da ta tafka.
Ashe ke baki cikin matan da ke rufa mazajensu asiri idan babu ta same su? Ko ma me ya saida naki, ina cewa shi ya mallaka miki shi ko? Idan kuma akwai wansa, na mallaka miki shi ba ni na siya ba. To na bar mishi har zuwa sanda Allah zai hore mishi ya musanya miki da wani. Maza tun muna mu ki tashi ki bi mijinki. Ki yi haƙuri da samun shi da babu. Wannan shine cikar mace ta gari. Kuka take wuyi-wuyi kamar an ce ga ranar mutuwarta. Hamid ya zame mata ƙarfen ƙafa kenan. Bayan fitar ta, Daɗi ya dube shi, shi ma yana sane da yadda yake ma Asma'un ƙanƙamo, saboda haka cikin hikima ya yi masa ɗan jan hankali. Duk mutumin da ke yalwata wa iyalin shi, ba shakka zaka same shi koyaushe cikin buɗe shi ma da samu. Allah baya taɓa hana shi. Saboda ma'aiki ya ba mu labari cewa a koda yaushe kullum ta Allah wasu mala'ikun Allah biyu na sauka. Ɗayan yana cewa, ya Allah, wanda yake ciyarwa ka ninka dukiyar shi, yayin da ɗayan yake cewa, ya Allah, wanda yake riƙe dukiyar shi baya ciyarwa ka haɗa shi da asara. Zai iya yiwuwa sanadin ƙuntata wa iyali da ƙin yalwata musu, Allah ya saukar masa da asara cikin dukiya, ya hana arzikin ka ci gaba. Sai ya ji jikinsa ya ɗan yi sanyi dan ba wanda ke masa magana ta wannan sigar. Sosai ya yi wa daɗin godiya, ƙimar shi ta daɗa a idanun shi, wanda sanadiyar haka ya yi ɗamarar gyarawa ko yaya ne. Za su tafi kafin ya sallama Asma'un da wasu kuɗi, haka shi ma Hamid. Duk da ba a gaban Asma'un ya bashi ba, amma sai da ya ji girman kan karɓa. Sai ka ce wanda talauci ya kama yake gaya wa kansa. Ni kuwa na ce, me kake ci na baka na zuba? Tukunna dai. Haka ya ɗauke ta tana bala'i da zumbura-zumbura suka wuce. Cikin satin kafin tafiyar su umra, wani irin sabo da shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Ƙaunar Khalifa babu inda ba ta jinta cikin jikinta da jininta. Bata taɓa sanin ta yi nisa a ƙaunar shi ba sai yanzu. Haka ta nashi fannin ya gama sallamawa gaba ɗaya, haka nan ya gama tafiya. Dukkan wasu halaye na Aisha waɗanda bai san da su ba a yanzu ya karance su. Komai nace ya yi masa, komai nace yadda yake so ne. Irin matar da yake mafarki da fata gami da burin aure a yanzu ya samu. Wani lokaci yakan ji kan shi kamar ba shi ba. Aishan ta sauya dukkan wani tunani nasa. Burinta ya zama nashi, nashi ya zama nata. Idris yake jira su zama abu guda. Sai yanzu yake jinsa cikin wata sabuwar duniya. Jinsa yake kamar an sauya shi, kamar ba shi ne Khalifa ba na ainihi. Ta wanke masa duk wani burbushin ɓacin rai da yayi saura a rayuwar shi. Shi yasa yake da fata da kuma burin ya zama silar wankewar duk wata damuwa tata da ta yi saura a zuciyarta. Ana ya gobe za su tafi da daddare ya sanya ta ta shirya don ya kai ta su yi sallama da Daɗi. Tsaf ta shirya, ta yi adonta kamar yadda ta saba, ya kuma zame mata jiki daidai misali mai sanyi ba hayaniya. Shi kansa Khalifan ya yi kyau cikin shaddar da ya buga. Ya kawo hular shi gaban goshi, shikar cikakken Bakano abin sai wanda ya gani. Tare suka jero shi da ita, duk wanda ya gansu a lokacin sai ya juya ya sake duban su. Cikakkun masoyan da suka yi nutso duniyar soyayya suka ɗanɗana zaƙinta, masoyan da tun a siffa da kama suka dace da juna zuwa ga halaye. Buɗe mishi motar aka yi, sai ya matsa mata ita ta shiga, shi kuma ya buɗe da kanshi, sannan suka rufe suka tada motocin suka fice. Ita ce a gaba kai tsaye zuwa sashen daɗin, saboda tun a harabar gidan mai gadi ya shaida mata momin na can sashen. Dawowa ta yi ta shaida wa Khalifa, sai ya gyaɗa kai. Ki fara shiga ki sanar mishi shigowa ta ko? Kaman hakan ya fi tsari. To, ta amsa mishi tana juyawa, sai ya bi ta da kallo. Uwaisha ya kira ta, ta waiwayo tana murmushi can ƙasar ranta, dan idan da sabo ta saba. Don Khalifa sai ya kira ta sau nawa kafin ta je waje, musamman idan ta yi kwalliya. Kawai sai ya ce tafiyar ta yake son kalla ko kuma kai kawanta yake son gani. Hakan kawai ya ishe shi abin farin ciki. Saitin shi ta rankwafo, sai ya miƙa hannun shi saitin bakinta. Ciro min sweet ɗina. Yanzu ya ci a ce kin sha rabi aiko. Murmushi ta saki cikin motar shi ta ɗauka, suna nan sun fi 30, amma kawai ba zai sha ba sai wadda ta sha ta rage. Kai haƙuri ka bar min wannan, ka ɗauki wata mana ya Khalifa, ta faɗa tana langaɓe kai. Ai fa ba zai yiwu ba, amma idan kina so zan bar miki, sai dai da sharaɗi. Sai yayi ƙasa da muryar shi yadda ita da shi ne kawai za su ji abin da ya ce mata. Kunya ta tilasta ta rufe fuskarta da hannayenta, tana son tashi a wajen amma ya danna mayafinta. If kin yarda, ni ma na fi son hakan, saboda wannan bakin ya fi sweet ɗin daɗi nesa ba kusa ba. Da sauri ta ciro alawar daga bakinta tana miƙa mishi, sai ya turɓune fuska kaɗan yana kallon ta bayan ya narke kamar ƙaramin yaro. Rowa ko? To na fasa shan sweet ɗin ma.
I'm sorry, ba haka ba ne, yi haƙuri ka amsa ka sha. Hannu ya amsa ya karɓi alawar ya saka a bakinsa, sai ya lumshe ido yana cewa, ni fa ban taɓa sanin haka alawar nan ke da daɗi ba sai da ke ma kika so ma sha. Duk sanda ta taɓa miyan bakin ki kamar yana ƙara mata daɗi ne. Dariya ta saki sosai tana ficewa a wajen. In dai Khalifa ne yanzu zai shagaltar da ita. Tana murmushi gami da muƙa godiyarta ga sarki Allah da ya mata baiwa da miji irin Khalifa har ta isa sashin Daɗi. Asma'u da ke tsaye can gefen wasu shukoki tana ganin abin da ke faruwa ta saki ajiyar zuciya. Wani sashe na zuciyarta na bata ƙwarin gwiwar tunkarar Khalifa. Komai nashi yayi mata. Dukkan wani abu da take biɗa ta gan shi tattare da shi. Matuƙar zai amince mata, kashe auren ta ba wani abu ba ne mai wahala a wajenta. Bare a yanzu da take jin auren tamkar ana ɗora ta saman ƙaya ne. Ko ƙawaye yanzu ta yanke alaƙa da kowa don kada ma wani ya raɓe ta fahimci halin da take ciki. Kayan da Daɗi ya mata oda tuni sun taru sun ci uwar kayan da kuɗin ita da ƙawaye tun suna wancan gidan nasu. Bata iya adani ba, bata iya tattali ba, bata san ta juya 5 ta koma 10 ba. Ta riga ta saba tun a gida, sai dai ta biɗa a bata. Takowa ta dinga yi har zuwa inda Khalifa ke zaune cikin motar yayi nokin. Ya tsammaci Aisha ce sai ya sauke gilashin yana murmushi. Idanu biyu suka yi da Asma'u. Take ta yi gaggawar gimtse fuskar shi yana dubanta. Ranka ya daɗe, yau kai ne a gidan namu da kanka? Eh, yaron oga ne da 'yar aikin gidan suka zo gaida mai gidan. Sai ta ɗan yi dum saboda ta san magana dai yake gaya mata. Cikin barikanci ta ce, ban da dai tuna baya. Abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Na baka haƙuri amma na fuskanci har yau baka haƙura ba. Tsaki ya ja yana shirin ɗaga gilasan shi saboda sauraron ta ma san bai da amfani. Sai ta dafe cikin karyewar zuciya. Dan Allah Khalifa, ka yi haƙuri, ka taimaka ka karɓe ni kamar yadda ka amshi Aisha. Ba son ta kake batun asali ne ce wadda kake so. Kaddara ita ta kawo faruwar komai. Kai kaɗai kai zaka cika mun burina. Burinki na kuɗi ko? Baki da matsala wai sai ta kuɗi ne? A duniya babu wani abu mai daraja bayan kuɗi? Ina son in miki gargaɗi na ƙarshe. Kar bakinki ya sake kuskuren cewa bana son Aisha na aure ta. Har abada Aisha ita ce zaɓina. Tun kafin na santa nake ƙaunarta. Tun kafin na san za ta zo cikin ƙaddara ta nake son ta. Kin fahimta? Kamar yaya? Ta yi wa kanta tambayar. Sai dai bai tsaya ba ta amsa ba, ya ɗaga gilasan shi yana jan tsaki ran shi yana ɓaci. Wato a rayuwa ma ka aikata wa mutum ba daidai ba ka zo daga bisani kana jin kunyar shi ma rahama ne? Wannan kenan na nuna zuciyarka akwai ragowar danshi, idanunka ba su ƙara su ƙeƙashewa ba. Kallo ɗaya ta masa ta san yau ma bai da lafiya. Hankalinta ya tashi sosai. Tun da yawancin rashin lafiyar kullum sai ta kira shi, amma ko sau ɗaya bai taɓa nuna mata yana kwance ba. Amma saboda ƙarfin hali irin na Daɗi nuna mata yake ba komai. Ta sanar mishi tare da Khalifa suke. Ya ce, maza shigo da shi mana Indo, yaron kirki ɗan albarka. Tana juyawa daga wajen motar suka ci karo da Aisha. Kallon da ta jefa mata shi ya sanya jikin Aishan ya bata akwai wata a ƙasa. Me take jikin motar Khalifa? Ta san halin Asma'u sarai, shekarun da suka ɗiba gida ɗaya ba wasa ba ne. Sai ta gifta Aishan ba tare da ta ce mata komai ba. Ita ma ganin haka yasa ta kama kanta tunda ta san ba wani abu da ta yi mata. Tare suka jero har cikin falo ɗin. A sannan Momi na zaune tana haɗa magungunan Daɗi da ya gama sha. Idanunta kan Khalifa sanda yake gaishe ta. Bambanci muraran ta gani. Ƙyashi ya ci karanta. Sai ta kasa zama ta bar musu falon ta koma sashen ta. Wanda hakan ya ba su damar hira sosai duka su ukun har da Khalifa. Irin hirar da za ta ce ma bata taɓa yin ta da Daɗi ba. Har ta yi mamakin daɗewar su sanda suka tashi za su tafi suka yi mishi sallama kan gobe za su wuce Umara. Daidai sanda Asma'u ta shigo falon sai ta samu waje ta zauna tana jin su. Cikin farin ciki Daɗi ya wa Aisha murna saboda yana yunƙurin kaita, sai Momi ta sako wasu ƙorafe-ƙorafe da zai sanya a ɗage zuwan da ita ko da Daɗin bai shirya wa hakan ba. Ba sabon ba, su Umara manya. Kai bawa da baka taɓa zuwa ba da ka shiga uku. Asma'u ta faɗa ƙasa-ƙasa yadda Aishan za ta jiyo ta. Murmushi ta yi sannan ita ma ta mayar mata ta yadda za ta ji ta da kyau. Mun gode wa Allah da bai bambanta Saudiyan masu kuɗi da talakawa ba. Duka dai guri ɗaya ne, inda ka je ni ma can za ni. Allah ya kira ni, babu damar dakatarwa. Sai ta miƙe ta isa gaban Daɗi tana masa sallama bayan fitar Khalifa wanda ya ɗan ba su waje ne su yi sallama. Allah ya ƙara maka lafiya Daɗi. Ban san wani irin abu zan saka maka da shi ba a rayuwata. Dan Allah Daɗi ka tambaye ko da abu ɗaya ne a wajena wanda kake buƙata daga gare ni. Murmushi ya saki. Aisha Indo, har kullum ke ɗinta daban ce. Haka Allah yake tsarinsa cikin halittunsa sai ya fifita wani kan wani.
Dukkan abin da na yi miki, na yi miki ne saboda Allah. Na miki saboda a lokacin kin cancanta kuma kina da buƙatar a yi miki. Abu guda ɗaya da zan nema a gare ki shine, ko bayan raina kar ki manta da ni, ki ci gaba da yi min addu'a. Zuciyarta ce ta ji ta karye da kalaman shi. Wani rauni ya kama ta, take hawaye ya ɓalle mata. Asma'u da ke zaune gefe ta taɓa baki. Kalan dangin masifa, kamar ta fi mu san shi. Sai ka ce ita ya haifa ba mu ba, ta faɗa a zuciyarta. In dai zan manta da kai Daddy, to lallai zan manta da kaina. Baka cikin jerin mutanen da zan iya mancewa da su har numfashi na ya ban gangar jikina. Ubangiji ya maka jagora a dukkan lamuranka duniya da lahira. Amin ya Allah Aishatu. Idan na taɓa yi miki wani abu na ba daidai ba tsawon zamanki a gidan nan, ina neman afuwarki. Kuka ta saki sosai har da shashsheƙa. Daddy, ni ya cancanci na nemi afuwarka da zan yi tafiya. Ba za ka taɓa laifi ba a wajena Daddy, ko da naman jikina kake yanka kullum. Daina kuka Aishatu. Ubangiji ya yi miki albarka duniya da lahira. Idan kin je ki min ɗawafi na musamman, ki min addu'a sosai. Zan maka Daddy, zan maka addu'a insha Allahu fiye da yadda zan yi wa kaina. Da haka suka yi sallama, haka kawai ta ji zuciyarta ta karye ƙwarai. Haka nan ta ji kamar kar ta tafi. Kukan da take ya ƙi tsayawa har a cikin mota. Tun Khalifa na daurewa har ya gaza. Waisha, ki taimake ni ki shiru. Har cikin ƙirjina nake jin ciwon kukan da kike yi. Ba ta son ɓata masa rai ko ƙanƙani, hakan ya sanya dole ta yi shiru gami da yin luf a ƙirjinsa. Kusan ranar wuni ta yi a sanyaye, tunanin Daddy fal zuciyarta. Washe garin ranar jirgin su ya ɗaga sai Saudiya. A garin Makka suka soma sauka, suna sauka a masaukin su dukkan su suka yi wanka suka ɗauki harama, saboda tsabar murna da zumuɗi ma ta riga shi kammalawa. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta bakin Ka'aba, tana da abubuwa da yawa da za ta roƙa, tana da mutanen da take so ta yi wa addu'a sosai. Idanunta akan shi sanda ya kammala ɗaura hiramin shi, idanu suka haɗa sai suka sakar wa juna murmushi a kusan tare, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyar shi. Sati guda suka yi a garin Makka, iya ibada kam sun yi ta sai dai fatan Allah ya amsa. Bata taɓa sanin Khalifan ta fannin ibada jarumi ba ne sai a wannan karan. Dunacinta da son ibada sai ta ga ashe ya kere mata. Sau tari idan ta gaji takan yi kaman za ta huta, sai ta gan shi a sannan ya sake ƙaimi, sai ya sake zaburar da ita. Tabbas ta yarda ta kuma amince cewa kowace mace halayenta idan zama yayi zama na kamanceceniya da namijinta, ko ta ɗebi wasu ɗabi'u nashi ko shi ya ɗebi nata. Idan aka yi katari na gari ne sai nagartarta ta nunku, idan kuma akasin haka ne walau ya rinjaye ta ko ta yi koyi kaso mafi yawa daga cikin halayensa. Shi yasa ake son ko aboki za ka yi ka aboci na ƙwarai. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta aboki na ƙwarai da misalin mai sai da turare ne. Ko baka siya ba, idan ka zauna da shi dole wata ran zai san maka, kai ma za ka yi ƙamshi. Haka nan bara gurbin aboki tamkar abota da maƙeri ne. Kana zaune feshin wutar zai dinga sauka a tufafinka yana ɓata maka sutura. Hakan shi ke nuna auren miji na gari shine babban sa'a. Hakanan abu mafi muhimmanci da gata da mace za ta yi wa kanta da zuriyar da za ta samu a nan gaba. Ran da suka cika sati guda a garin Makka suka wuce Madina don su yi ziyara. Musamman ya samu motar da za ta zagaya da su duk wani wajen tarihi ya zo da shi a addinin Musulunci. Farin cikin da ta dinga ji ya zarce wanda ta ji a garin Makka. Jinta take fes, zuciyarta ƙal, kamar babu wani abu da ya taɓa samunta a rayuwa na ɓacin rai. Kullum tana maƙale da masallacin ma'aiki tana yi wa kanta, Khalifa, Daddy da Anna addu'a da ma duk wanda ya ratsa rayuwarta. Idan na neman shiriya ne ta nema masa, idan na fatan alkhairi ne ta yi masa. Ran da suka cika kwanaki 4 a garin Madina, da wata safiya sun fito zuwa masallaci ita da Khalifa. Irin wannan yanayin yana mata daɗi ƙwarai, takan ji ta wata ta daban ta musamman, zuciyarta da ruhin takan cika da farin ciki. Tabbas garin Madina daban ne, hatta da na yanayin sa ma daban yake. Ta yi ɓangaren mata, shi yayi ɓangaren maza. Ta ji sabuwar wayarta da ya siya mata tana ruri, tana dubawa ta ga sunan shi ne. Cikin mamaki ta kara a kunnenta, ta wace ƙofa zaki shiga? Ya tambaye ta. Gaya mishi tayi sai ya ce ta sauya ta shiga ta ɗaya ƙofar. Bata kawo komai ranta ba ta amsa mishi ta kashe wayar, sannan ta ci gaba da takawa don ta wuce zuwa cikin masallacin.
A hankali take takawa cikin zuciyarta tana istighfari kamar yadda ta saba tun da suka zo. Ba ta minti ɗaya cikakke bakinta babu ambaton Allah. Tana son ta ribaci lokacinta da ɗimbin falalar da garin yake da shi. Dukkan aikin da kai cikin garin, warau na alkhairi ko na sharri, kana da ninkin lada ko zunubi. Kamar a mafarki, kamar a wasa, suka yi kacibis da umminta tana shirin fita daga masallacin ita ma. Kallon kallo suka fara yi wa junansu tamkar wasu baƙin juna. Dukkan wani tashin hankali da fargaba da Aisha take ji a sanda suka haɗu, a yanzu fes take jin ta. Zuciyarta a tsaye take ƙyam, idanunta cikin na umminta. "Assalamu alaikum," Aisha ta furta wa umminta tana dubanta. To mai sauraro, ka ji fitirka-tirka. Koya za ta kasance tsakanin Aisha da mahaifiyarta a masallacin ma'aiki? Ku kasance da mu a shiri na gaba don samun amsar.